والسلام على سيد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم زامت قبل كراتمنا للتافن الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية نا الإمام أمير المؤمنين في الحديث الإمام محمد بن إسماعيل البخاري يرحمنا ويرحمه الله رحمة واسعة. يومنا 28 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da shekara 1446 da bakwai, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 10 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 60 a cikin wannan littafi. Za mu tashi na babi na 503, a babi na 503, hadithi na 1055, inda malam ya ce babu kaifa listi idan, wato zai mana bayani yaya ya kamata a yi neman izini in za a shiga gida, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa wato la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, kun yi sallama wato ga mutanen da suke cikin gidan. Ista'adana talabul izn kenan, ta'ul istif'al kenan. A list idan ake cewa ba a al isti'dan ba, saboda dama aliful wasli ne, kamar a wato a alisti'ab da alisti'idhan da alikhtibar da sauransu. Malam ya ce haddathana Abdullah ibn Abi Shayba qal haddathani Yahya ibn Adam an al-Hasan ibn Salih an Salamah ibn Kuhayl an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qal. An karbo daga sayyiduna Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara musu yarda, yace ista'dhana Umar ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Umar ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai nemi izini, a bashi izini ko ya shigo ko ya koma ko ya tsaya. Faqal, da ya zo sai ya ce assalamu ala rasulillah, amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Aya dukhulu Umar, shin Umar ya shigo ko kuwa? A wannan athar daga Abdullahi ibn Abi Shayba, ko in ce hadithi, wanda shine dai Abubakar ibn Abi Shayba din. Sunansa dama Abdullahi, amma ya fi shahara da Abubakar ibn Abi Shayba. Abu Shayba ɗin kakansu ne, Abu Shaybatu Alqadi ake dangana su da shi. Akwai ɗan uwansa ma Uthman ibn Abi Shayba da sauran manyan malamai a gidan a wannan kabila. Yana daga cikin manyan malaman hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim da su wato An-Nasa'i suka yi riwaya a gunsa in ba Tirmidhi ba, rahmatullahi alal jami'. Shahararren malami ne da ya shahara da hadithi da fiqhu. Yana da littafi musannaf shahararre da ake ce masa Musannaf Ibn Abi Shayba, wanda yana daga cikin farko-farkon littafai da aka rubuta na hadisi. Yana da Musnad kuma yana da tafsiri, yarhamuhullah. Yake cewa daga Yahya ibn Adam, shi kuma daga Al-Hasan ibn Salih, daga Salama, shi kuma daga Sa'id ibn Jubair. Shi ma Sayyidina Sa'id ibn Jubair babban tabi'i ne, yana daga cikin manya-manyan malamai a cikin tabi'ai, wanda a ƙarshen rayuwarsa a zamanin wato Hajjaj ibn Yusuf, lokacin Abdul Malik ibn Marwan, Ya zanto sanadin rayuwarsa ya zama ya samu shahada, rahmatullahi alai. Malami ne mai gudun duniya da tsantseni, kuma malami ne na Alƙur'ani wanda yake na Kufa, wato shi a cikin tabi'ai. Ya yi karatu a wurin Abdullahi bin Abbasin da wurin Sayyidatuna Aisha da sauran sahabbai. Shi kuma daga Abdullahi bin Abbas, shi kuma ɗan babba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ƴan mazazir suke da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sahabi ne, haka kuma mahaifinsa ma sahabi ne, kuma ahlul baiti ne, shine Abbas, babban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. An haifi Abdullahi ibn Abbas a shekara ta 10 bayan annabta, lokacin da Qurayshawa suka yi hukunci na zalunci wajen yanke hukunci cewa suna so su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka haɗu a jagorancin manyan Quraysha, sanadi da Quraysh, musamman su Abu Jahal qabbahu Allah, suka rubuta takarda aka tara mutanen Makka, aka yi agreement akan cewa ko dai Banu Hashim, ma'ana dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kamo Annabi alaihi salam da kansu su ba da shi a kashe shi, ko kuma a yanke duk wata alaka da su a garin, daga cikin su duk har ma wanda bai musulunta ba. A wannan lokaci aka rubuta takarda aka makale a jikin Ka'aba akan cewa ko wani ne ya zo ba za a sayi komai nasa ba, za a sayi musu ba, ba kuma za a taimake su ba. Sai da aka yi shekara 3 suna wannan halin, ya kai ya kawo mata da yara banda koke-koke ba abin da suke yi saboda tsabar yunwa, a saboda wato wai sai dai su ba da annabi a kashe shi. A cikin su ma akwai wanda ma ba su musulunta ba, tunda gona ce ta Abu Talib na ma Sha'ab Abi Talib suka je suka tare. Sai da ya dawo suna cin wato bishiya, ganyen bishiya shine madadin abincinsu. To ana cin wannan kumurzin ne aka haifi Abdullahi bin Abbas a cikin wannan shekarar. Dan sanda aka haife shi maman ma da za a bashi babu, saboda baki ɗaya a yunwa suke rayuwa. In kaga abu ya sami, sun samu abinci ko ruwa, sai dai a koye. Saboda haka ba za su ko me za su sayar, ko mun arhasa an hana kowa ya saya, kuma ko me za su saya, ko mun tsada za su saya, an hana kowa ya sayar musu, kuma an hana kowa ya taimaka musu. Abu ɗaya kawai ake so su yi, su wai su ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunsu su danƙa shi wai a kashe shi, to shine za a ƙyale su. Suka yadda suka ɗau wannan wahala. Sai daga baya da kansu suka ga zaluncin yayi yawa, suka haɗu suka warware. Da suka je suka tarar da takardar da aka rubuta, duk abin da aka rubuta sunan Allah, gara ta je ta lashe sunan Allah, sai abin da ya zama na zaluncin su da yake ƙunshi a cikin takardar. Saboda haka da ƙarshe aka zo suka ci gaba da harkokinsu. To a wannan shekarar aka haifi Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Saboda haka lokacin da aka hijira shekararsa 3 a duniya, sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Bayan kuma daga nan Annabi alaihi salam ya auri Sayyidatuna Maimuna, ita ce matarsa ta ƙarshe, ina ko a Fathu Makka ne shekara ta 8 kenan. Saboda haka shi kuma a lokacin sai koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwana, tunda ita na Maimuna dama kanwar mahaifiyarsa ce. Nana Maimuna kanwar mahaifiyarsa ce, sai matan ma'aikin Allah ta ƙarshe. Saboda haka ya taso a gidan Annabi alaihi salam. Wata rana da ya ga suna ɗaki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, sai ga Annabi alaihi salam ya saba dama in dare yayi dan yi baccin sa jiki ya huta, sai tashi kuma yayi alwala alaihi salatullahi wa salamu, sai kama qiyamul layli. Abdullah ibn Abbas yana yaro da ya ga Annabi yayi wannan, shi ma ya tashi yayi alwala. Da ya tashi sai ya zo ya tsaya a gefen hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dafo kansa ya dawo da shi gefen dama, suka yi sallah ta qiyamul layl. Sannan akwai sanda ya ebo wa Annabi alaihi salam, da ya ga ya tashi sai ebo mai ruwan alwala, tunda ya san da daddare alwala sallah yake. Manzo Allah ya ji daɗi ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi tawili. Shine ake masa lakabi da kirari da habrul umma, wato babban malami a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana masa lakabi da turjumanul Qur'an, wato wanda yake fitar da abubuwa da dewa kwakwale ba su gane ba da Alqur'ani ya zo da shi, bayan addu'ar da ya samu ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Annabi alaihi salam ya ci gaba da rayuwa, tun da dama su suna yara lokacin, sai da ya zanto daga da ya girmama sai da ya makance radiyallahu an, ya zama makan idansa ya rufe radiyallahu an. Amma duk da haka Bai daina karantar da Alqur'ani da tafsiri da wato ainihin hadisi ba, amma da lughal arabiyya din. Manya-manyan malaman Makka na tafsiri irin su Mujahid, irin su Ikrima, duka wato ɗalibansa ne, sun yi karatu a wurinsa. Haka shi ma dai Sa'id ibn Jubair ya yi karatu a wurinsa da yawa. Yake so istadana Umar Ibn Abbas, ya ce Sayyidina Umar ya zo neman izini. Duk matsayin Sayyidina Umar, idan ya zo zai shiga gurin Annabi alaihi salam, sai ya nemi izini, kuma an ba shi izini ya shiga, in ba a ba shi ba ya koma. Ala nabi sallallahu alaihi wasallama, a garin kowa an ce a nemi izini, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ladabi a gare shi sama yake da ladabi akan kowa, alaihi salatu wasalam. Saboda haka faqala assalamu ala rasulillah, sai ce amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah, sai keɓe shi da sallama domin ƙauna da girmamawa, domin shine wanda wata rana yake cewa ya rasulullahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa an-nafs allati bayna jambai. Yace manzon Allah na fi son ka akan komai in ban da raina. Sai ya ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu da sauran ka Umar. Sai ya ce la anta ahabbu ilayya, bayan yayi tunani ya ce la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta an-nafs allati bayna jambai. Yace wallahi na fi son ka har raina sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da babban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ainihin Abu Talib a Sayyidina Abbas ya musulunta, shi Sayyidina Umar yake cewa la islamu Abbasin ahabbu ilayya min islamil Khattab. Yace wallahi musuluntar Sayyidina Abbas na fi farin ciki da ita akan a ce babana ya tadda musulunci ya musulunta, saboda ƙaunata da manzon Allah. Ba don komai saboda manzon Allah ya fi son Abbas ya musulunta, shi yasa ni ma akan mahaifina da ya haifan ya musulunta, to ƙwara tun da manzon Allah ya fi son Abbas ya musulunta, to ƙwara da Abbas ya musulunta akan babana radiyallahu anhu wa arda. Wane mutum! So da haka Umar ibn al-Khattab shine kamar yadda muka sani thalith na al-khulafa'ir rashidin, kuma suna kwance da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗaki ɗaya bayan Sayyidina Abubakar sai kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Ali yana cewa mafi yawa duk wani abu da zai taso sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu ma'a Abi Bakr wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, mun shiga ni da Abubakar da Umar, mun fita ni da Abubakar da Umar. Yace ashe a wuri guda za su kwanta. Lokacin da za a shiga da gawar sai na Umar ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakin na Aisha a kwantar da shi. Yace kaga ashe abin da yake faruwa kenan, wanda dama kuma siriki ne na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana da ya Zainab, Sayyidina Umar ne mijinta radiyallahu anha wa ardaha. Saboda haka bayan ya cika sai aka ajiye shi kusa da abokanansa radiyallahu anhum wa ardahum. Wanzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tare da wato ainihin sahabbai da matansa a cikin gida haka, da wasu ƴan uwa, an taru ana shira ana raha, sai gashi sun ji an ce ga Umar zai shigo. Matan da suke raha kowace sai kowace ta janye, sai manzo Allah ya ga sun janye da wannan rahar da wargi da suke yi. Sai Sayyidina Umar ya ƙaraso kenan, sai ga manzon Allah yana dariya, sai ce adhaka Allahu sinnaka man ladhi adhakaka ya Rasulullah. Allah ya ƙara ma farin ciki, manzo Allah me yasa kake dariya, ni ma in taya ka. Sai ce da shi wa'annan matan ne suka ban dariya, da ana raha da suka ji zaka shigo kuma kowace sai ta shiga taitayi. Sai ce ya aduwati anfusihinna atahabna minni wala tahabna min rasulillah. Ku matan nan kuna da kin kanku, ni kuke tsoro ba kwa tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace suka ce anta afaddu wa aghlab min rasulillah, ai kai din ne kana da zafi, ba haka manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai da zafi, kai kuma kana da zafi. Sai manzon Allah ya ƙarfafa maganar su ya ce ihin ya ibn al-Khattab, ya ce wai ai shi wannan da kuke gani dan Khattab, wallahi ma salaka fajjan wa salakahu ash-shaytanu illa farra ash-shaytanu hariba. Yace ko loko Umar ya shigo kuma shedan ma ya shigo lokon, wallahi sai shedanin ya fita a guji, kuma Umar bai ma sani ba saboda imani radiyallahu anhu arda. Shedan din zai fita a guje saboda imani, haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa akan Umar. Amma duk da haka shi ma dole yi ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ce assalamu ala rasulillah. Wannan ya nuna ka ya halatta in ka zo cikin mutane da wani babba ba laifi ka keɓe shi da gaisuwa, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kuma cewa assalamu alaikum Amincin Allah ya tabbata a gare ku baki ɗaya. A yadkhulu Umar, Umar ya shigo. To wannan shine ladabin. Ba a gan shi ta waje ba, bai ce na shigo ba. Kaga in ya ce yanzu cewa da a yadkhulu Umar, yayin an gama magana, Umar ne ya shigo, to sai a ji in na damar ya shigo ne ya shigo. Amma idan ka ce ni ne, za a ce kaiwa ko misali. Amma da ka ce wane ne ya zo ya shigo, shikenan ka rage zantukan. Shi kuma dama ɗan adam, ko in ce musulmi, wato zantuka fuduli na zance su ake ka rage su. Wannan damar da ka samu ka yawaita zikirin Allah da karatun Qur'ani. Duk sanda mutum ya shagalta da yawan zikiri na Allah jalla wa ala, to za ga zantansa kuma na duniya yayi kaɗan. Duk sanda mutum ya shagalta da yawan karatun Alqur'ani, su sai ga kuma zancensa yayi kaɗan. Amma duk sanda karatun Qur'anin ka yayi kaɗan, zikirin ka yayi kaɗan, to sai kaga kuma ya shagala da surutai mara kyau kan gado. Abinda zai iya faɗa a kalma ɗaya sai mai da shi kalma 10. Ɓarnar zance, ka sani duk zancen da kai ba kalma daddaɗa ba, ba zikirin Allah ba, duk zancen da kai kuma ba wani umarni da abu mai kyau ko hani ga mummuna ba, ba karin wato ba zikirin Allah ba, ba karatun Qur'ani ba, duk wannan zancen da kai shi barin zance ne. An gane ko? Ballantana kuma ya zama batsa ta shiga. Saboda haka so ake mutum, shi yasa magabata tun da safe suke wato lallasa harshen da ambatan Allah, sai ya zama bai ma samu damar surutai daidai bai kamata ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yarhamuhullah, almajirinsa Ibn Qayyim sai ya je da safe bayan sallar asuba, bayan sun yi sallar asuba sai ta jiransa, sai can rana ta daga sannan ya saurare shi, sai ya ce wannan abin da nake, yana zaune na ta zikiri tun daga idan da sallar asuba. Ibn Taymiyyah rahimahullah zai ce wannan shine abinci na, idan ban yi wannan ba a wuni ba zan ji ƙarfin jikina ba. Sai ya gama zikiri tun safe, yana ta zikirin Allah a nitse, zikirin da ba zai wahalar da kansa ba. Can idan rana ta fito ta ɗaga kuma sai tashi ya ci gaba da harkokinsa, sai ka ga ya harkoki cikin nutsuwa. To kaga yanzu ka ba wa Allah lokaci, ka girmama mu'amalarka da Allah ta girmi sauran mu'amaloli. To shi yasa nan sai taƙaice ya ce ayadkhulu Umar, Umar ya shigo. Kuma ko kai babba ne an ka zo wurin, in dai ba an ka faɗi wani suna, ana son ladabi. In an abin nan tambaya ka ce wane ne, musamman a gurin da ba a san da ka da wani abu daban ba. In kuma kana da wani wato lakabi da a gurin da shi aka san ka, sai ka faɗi wannan ladabin. An gane ko? Kar ka zo guri abin da aka sani an san ka da ɗan tala, wane ne ya ce Muhammadu Thani, anan ma ka tura musu wani Muhammadu Thani kuma, amma kana cewa kaza, shikenan sai a gane. An fahimta ko? Wallahu alam. Wannan hadisi ne wanda yake sahihul isnad. Malam ya ce babu man qala man za fa qala ana. Shi kuma wannan babi za a mana bayani. An ce ka zo ka nemi izini ko kwankwasa ƙofa, ko ka ce an ce waye, wai sai ka ce ana. An gane ko? Kun ga ai Umar cayi ayadkhulu Umar, Umar ya shigo, ka kwankwasa ƙofa, an ce waye, wai ka ce ni ne. To kaiwa? Sai ka ce ni ne wane, ko ka ce wane ne, wance ce, sunan da aka san ka a gun. To me hukuncin wannan kuma in mutum ya faɗi irin wannan, ta yaya za a ladabtar da shi? Malam ya ce haddathana Abul Walid qal haddathana Shu'ba an Muhammad ibn al-Munkadir qal sami'tu Jabiran yaqul, na ji sayyidina Jabir dan Abdullahi yana cewa radiyallahu anhu, ataitu annabiyya sallallahu alaihi wasallam, naje wurin annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim, fi dainin kana ala abi, akan wani bashi da yake kan babana. Fadaqaqtul baba, sai na kwankwasa ƙofa. Faqala man da, sai manzon Allah ya ce waye ne? Faqultu ana, sai na ce ni ne. Qala, sai manzon Allah ya ce ana, ana, kai a ni ne, ni ne, to waye ni ne kuma? Ka annahu karihahu, ma'azala maimaita ya ce ana, ana, kamar kana ce, kamar ya ce, kamar yana nufin ni ne, to me ma'anan ni ne kuma? An gane ko? Ya fahimci cewa Jabir ne, amma sai nuna mai hakan ba daidai ba ne. Amma kuma Annabi alaihi salam bai ɗau mataki a kansa, ma'ana bai masa wani kausasawa ba, ya nuna dai kalmar ba haka ake cewa ba.
Me yasa? Saboda tsabar wato sauƙin kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma Jabir a halin da ya samu kansa a wannan lokacin lallashi yake buƙata. Ya ce ya zo ne akan matsalar bashin da ake bin babansa. Jabir ibn Abdullah ibn Haram yana cikin manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ƙananan shekaru a Makka, a Madina, wanda mahaifinsa yana cikin wanda aka kashe a yaƙin Uhud. Bal ma tun kan a kashe shi mahaifin yana fama da talauci kuma yana da 'ya'ya mata tara, Jabir ne kaɗai namiji a cikinsu. Sannan a halin da yake cikin rayuwa ya yi ta yin bashi na ciyarwar da iyalansa abinci. To yaƙin Uhud an yi shi ne ranar Asabar. Ran Juma'a da daddare sai ya mafarki wani ɗan uwansa, shi baban Jabir ɗin. Ya mafarki da wani ɗan uwansa da ya riga ya mutu. To shi da kansa sai ya ji a jikinsa kamar cewa shi ma wannan yaƙi da za a yi sun yi wasu maganganu, sai ya fahimci cewa kamar shi ma a wannan rana da za a yi yaƙi yana cikin da su mutu. Wannan yasa tunda kuma dama in za a yi yaƙi ba dole ka ba wa kanka rayuwa ba, ko ta mutu ne ko ta yi rai. Sai ya kira ɗansa Jabir, lissafa masa cewa ana bi na basuka na abinci da na ringa karɓa, bashi kaza, bashi kaza, bashi kaza, ka biya mini Jabir. A lokacin Jabir bai kai shekara 20 ba, irin 18 ko wani abu ko ƙasa da haka ma yake. Sai baban ya ce biya shi, sannan ya ce ga 'yan uwanka nan mata na bar masu amana. A daren da za a yi yaƙin, gari ya waye kuma da aka je yaƙin Allah da iko yana cikin wanda Allah ya ba su shahada. Ya tsufa ma a lokacin amma ya je yaƙin, wani yanka aka yi masa jini ya ta zuba hayyarsu. Mun san kuma abin da ya faru da musulmi a wannan bala wanda Allah ya musu na jarrabawa a yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud, ba yaƙin Badar ba kamar yadda na ce. So da haka sai ya zama an wayi gari Jabir bayan an yi wannan zubar gado na sahabbai wajen mutum 70 a Madina. Shi yasa ba zai wuya a Madina akwai ba gidan da ba a yi musu mutuwa ba a yaƙin Uhud. Zai wuya. Wannan yasa ma mafi yawa in ba ku da yawa a gidanku wajen tattara gawawwakin sai ka ga sai da kyar. Shi yasa Jabir da ya zo neman gawar mahaifinsa, daga shi sai ƴar uwar mahaifin, ba wani ma namiji. Saboda haka su suka ɗauko abin. To kuma an ce ba za a shigo da su gari ba, a nan za a yi jana, a nan za a yi kabarin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka birne su a wannan, hadda babban su Sayyidina Hamza radiyallahu anhu. Amma ka duba dan nuna maka matsayin mai Alqur'ani, ko a wannan lokacin akan haɗa mutum 10 ko ƙasa da haka a kabari, amma idan Annabi alaihi salam ya zo za a haɗa mutane da yawa, sai ya tambaya wane da wane duk an san su, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, sai ya ce a cikin su wa yafi yawan Alqur'ani, ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, su wannan da wannan da wannan waye yafi yawan Qur'ani, ma'ana tilawa ko tara ayoyi, duk sahabbai sun sani, ya ce wane ne. Sai Annabi alaihi salam ya ce to ku sa shi a gaba, sauran duk su biyo bayan sa. Ko a kabari mai Alqur'ani yana gaba. Allah ka sa mu dace. To saboda haka aka babbinne su a wannan wuri. Bayan kwana biyu Jabir duk jikinsa ya mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi yake mai tambaya. Sai ya ce ai ga halin da ake ciki, baban nasa ya ban masa bashi, kuma shi ga halin da ake ciki. To dama kuma Yahudawa ne masu yawancin wanda suke bin baban bashi. Annabi alaihi salam ya yi ƙoƙarin cewa su haƙura su yafe mai tunda ya mutu, suka ce ba su yafe. Sai Annabi alaihi salam ya ce wa Jabir, to yadda za a yi, a ka gayyato su su zo, sai a je a biya su. Kuma dabinan ƙwaya ɗaya a gonar da shi suke ci a gidan. To shine lokacin Jabir ya biyo ya zo wurin Annabi alaihi salam cewar ya gaggaya musu za su haɗu a gonar. Shine ya zo ya yi wannan abin. Manzo Allah sallam bayan ya fito suka tafi gonar, kowa ya je zai ebi nasa. Jabir ya hau kan dabino, Annabi alaihi salam ya ce ta kaɗowa, ya kaɗo, ya kaɗo, ya kaɗo, dabinon sama bai ƙare ba, na ƙasa ya ƙaru. Manzo Allah sallam ya ce sakko, ya sakko, aka auna, aka biya kowa nasa, sannan kuma aka ƙara samun saura. Manzo Allah sallama ya warware masa mas'alarsa. To haka ake shugaba, in gane ko? Sannan kuma daga baya samu ya auri wata bazawara wadda za ta kula masa da ƴan uwansa, ya riƙe amanar babansa. To haka ake son mutum, wato ba daga zarar gata ya tafi sai kuma ka langwabe shikenan kuma ka lalace ba. Sau da yawa ma wani gatan, sau da yawa ma mutum wani rashin gatan shi yake sa ya tashi tsaye.
Wani gatan kuma shi yake sa mutum ya lalace, shi yake sa mutum ya lalace. Mutum zai iya wa kansa abu, amma saboda ana masa sai kaga wato ya lalace. Mutum idan kuma yana ganin kamar ba zai iya wa kansa abu ba, da zarar kuma an daina masa ya rasa mai masan, sai ga ya koma ga Allah, kuma sai kaga Allah ya bashi. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. To almahallu shahid a nan, Jabir da ya ce masa ana, shine manzo Allah yake maimaitawa ana, ni ne kuma, ni ne kuma, za a dinga cewa ni ne, sai dai ka ce ai ni ne wani. In gane ko? Wannan ma hadisi ne sahihi, Muslim ma ya fidda shi. Malam ya ce haddathana Ali ibn al-Hasan قال حدثنا الحسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد. وترانا النبي صلى الله عليه وسلم يا فتو مسلاتي، واتو مسلاتين سكينة، وأبو موسى يقرأ. A lokacin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yana ta faman karatun Alqur'ani. Faqala man hadha? Sai ce waye wannan? Faqultu ana Buraida. Sai Buraida ya ce ni ne Buraida, ju'iltu fidaka, Allah ya sa ni zama fansa a gare ka. Faqal, sai ya ce qad u'tiya hadha, ya ce ka wannan haƙiƙa Allah ya bashi mizmaran min mazamiri ali Dawud, gogen murya, daddaɗan murya, wato irin mazamir na iyalan Annabi Dawud. Wannan hadithi ne wanda Muslim ma ya fidda shi kuma sahihi ne. Na'am, Buraida ɗaya daga cikin sahabbai radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito masallacinsa a lokacin Abu Musa al-Ash'ari. Wato Abu Musa al-Ash'ari yana cikin alarammomi da tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam karebar duniya mafi yawa sun haddace Alqur'ani. Yana daga cikin wanda sun koyi Alqur'ani a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan hurufu sab'a ɗin nan da aka saukar da Alqur'ani da su. Saboda haka kuma Allah ya bashi murya. Muna faɗa muna nanatawa, Qur'ani dole sai an masa taganni, shi yake bambance shi da Larabci. Ya tabbata ma a hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Duk mutumin da bai ma Alqur'ani taganni, rerawa din, ba ma tare da shi. Kuma tagannin ba wai na shirme kawai mutum ya ta wasa da murya sai da ya ga dama ba, a ba haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Alqur'ani ya karanta masahabbai. Muka ce malamai sun ce Alqur'ani ya ƙari Larabci da abu guda huɗu ne. Na farko shine ziyadatul gunna, ɗan ƙarin da ake na zangon gunna, muddatil gunna da Alqur'ani ne. Dama can asali nun da mim ko nun mushaddada a cikin Larabci in ka kula dama suna da gunna, wannan sifar da take fita ta khaishu. To amma zanta ta ɗan ƙaru haka a Alƙur'ani ne ake yi, an gane ko? A gama garin Larabci su ba sa yi, an gane ko? Kaman a minal jinnati wan nas, jinnati, wannan gunna kenan. Idan ba Larabci kai, inda Larabci kake ba Qur'ani kake karanta, kace minal jinnati wan nas misali. Amma in Qur'ani za ka karanta, minal jinnati, wannan ziyadatul gunna din da Qur'ani aka san wannan. Na biyu shine ziyadatul maddi ala al maddi tabi'i, madda a zata ta sama da tsara madda ta tabi'a, shine abin da ake kira akwai mududul far'iyya, akwai maddu tabi'i ko maddul asli. Madda tabi'i shine normal madda, dama Larabawa a cikin yaransu suna jan wato harufan maddan nan guda uku, hurufuha thalathatun fa'iha. Sai kuma abu na uku shine taganni, wannan rerawar. Rerawar ba kawai mutum ya ɗau Qur'ani tar ba a so, an gane ko? Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wal ladhina yu'minuna bima, ba taganni an alif lam mim, kace alif lam mim baka taganni ba. Manzo Allah sallama kai koyar zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ko mutum bai san Larabci bai ji ana wannan, to ya san wani abu ne na daban. Amma an kana yi tar ɗin nan ba ya da kyau.
Abu na huɗu shine abin da ake kiransa as-saktat, kamar yadda yake a riwayar Hafsu, irin su man raqa, irin su bal rana, irin su iwaja qayyima, irin su mimmarqadna hada. A riwayar Warshi kuma irin baina kulli suratayn, ballantana kuma riwayar Khalaf an Hamza, ga sunan barzak. To wannan duka a cikin Alqur'ani, a cikin koyarwar Alqur'ani aka samu wannan. To Abu Musa al-Ash'ari yana daga cikin wanda Allah ya hore musu kula da wannan ka'idodin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi daɗin sauti wajen karanta Alqur'ani, amma saboda matsayin Qur'ani da kuma yadda yake son Allah kuma yake son zancensa, in ya ji wani ma yana yi sai ya yaba, sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud ma yakan masa haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa dan Mas'ud, zo ka jiyar da ni Alqur'ani. Sai ya ce, aqra'u alayka wa alayka unzila ya Rasulullah. Manzon Allah, ni zan karanta Qur'ani gare ka bayan kai aka saukarwa. Sai ya ce da shi, ina son na ji ne daga bakin wani na, sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma in ya ji Abu Musa yana yi, sai tsaya yana sauraro. Kamar yadda a wata ruwayar ma daga gidansa ya jiyo karatun, sai idena nasa karatun yake ta sauraron Abu Musa al-Ash'ari. Da ya ji shi ya ce da shi ka, da ya zo da ya gan shi da daren sai ya ce, ka waye wannan karatu da daɗi haka? Sai ya ce, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Mazamir, an ce mizmar, kamar wani abu na goge wanda yake mai daɗaɗa murya. Shedan yana da mizmar ɗinsa, an gane ko? Akwai mizmaru shaitan, shine kiɗa, an gane? Akwai kuma mizmar na Allah, shine Alqur'ani. Mizmar na shaitan shine kiɗa da waƙa. Shi yasa da man sayyidina Abubakar radiyallahu anhu arda ya zo gidan Annabi alaihi salam, ya tarar da Nana Aisha ga wato ainihin a wannan masu waƙa suna kiɗa suna waƙa, sai ya ce, amizmaru shaytani fi baitir nabi sallallahu fi baitir rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace gogen shaytan za a kawo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk inda ɗaya yayi katutu sai ya kori ɗaya. In har kiɗa yayi da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe suka yi mamaya a zuciyar bawa, suka shanye shi, to shikenan kuma zai daina jin ɗanɗanon Ƙur'ani. Sannan kuma duk abin da ake ji na masu jin zauƙi na Alƙur'ani ba za su dinga jin, ba zai dinga ji ba. Sai yana mamakin me ba su sha'awa, saboda wancan abin ya ne zuciyarsa. Allah ka kiyashe mu. Haka kuma in mutum kuma ya shagala da Ƙur'ani, shi kuma yake jin daɗinsa, lokacin da masu wa'ancan suke sai dinga mamaki ma me abin jin daɗi a ciki. Sai abu sai tafi, sai rasa ma me abin tafin. Shi ko in ya ji Ƙur'ani sai ya ja shi. Shi yasa jin kiɗa yake da haɗari. Kishiyoyin juna ne, kiɗe-kiɗe da raye-raye da Alƙur'ani. Ko ka bi wannan ko ka bi wannan, ga na shaiɗan ga na Allah. Qutun nufusi wa innamal qur'anu qutun nafsi hatta anna yastawi alqutani. Abincin rai shine Alqur'ani. Abincin ruhi shine Alqur'ani. Wa tilawatul qur'ani min ahli tuqa sima bi husni shajan wa husni bayani. Malam Qahtani ya ce kaga a maka tilawa Qur'ani musamman ya ringa fita daga mai tsoron Allah, musamman yana maka shaja, wato ya iya Allah ya hore masa ɗin nan, sai au ahla wa awfa lin nufusi halawa. Wannan yafi komai bawa da zuciya daɗi min sauti mizmarin wa naqri mathani. Wane wani goge, wane wani garaya ko gurmi. Wa haninuhu fil layli atyabu masma'in. Yace a gunjin Qur'ani cikin dare ba abin da ya kai shi daɗin ji. Min nagmatin nayati wal idami. Wane wata zabiya, wane wata mawaƙiya, dattin zuciya ne ke sa ake ganin wannan abin mai kyau. Allah ka kiyashe mu. To saboda haka nan mizmar min mazamiri ali Daud. Alqur'ani mai girma ya ba mu, Allah ya ba mu labari yadda Annabi Dawud yake a wajen mizmar ɗinsa. Shi Annabi Dawud saboda tsabar daɗin murya da Allah ya hore masa, idan yana karatu har tsuntsaye da tsuntsu, kaga dai dutse shine fi komai wannan tauri da turi, to motsawa yake idan Annabi Dawud yana karatu. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr, kaga dai tsuntsu bai san ma me kake ba, kuna hayaniya, amma Annabi Dawud in yana karatu tsuntsu sai ya ji. So tsabar Allah ya hore masa. Wat-tayra mahshuratan kullun lahu awwabun.
Tsuntsu taruwa suke yi Annabi Dauda in zai karatu, kowa sai koma ga Allah tare da shi. Da ya fara tasbihi sai duwatsu su ɗauka. Ya jibal awwibi, Allah ya musu umarni, koma dutse sanda Annabi Dauda zai yi wato zai koma ga Allah ɗin nan, kuma ku koma tare da Annabi Dauda. Wa tayr wa alanna lahu alhadida, har tsuntsu ma da Annabi Dauda ya kama wato an karatu ko duk ko tasbihi, su ma sai su ɗauka saboda tsabar daɗin murya da Allah ya hore masa. Amma kaga yadda Annabi alaihi salam yake kwatanta muryar a Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais. Shi yasa ake so in mutum Allah ya bashi murya to ya wato inganta karatun Qur'ani da wannan muryar, zai jiyar da wato bayin Allah Qur'ani ya kama zukatansu. Yayi ƙoƙari ikhlasi, yayi karatun bayin Allah Qur'anin nan ya kama zukatansu. Allah ka datar da mu. Na'am. Babu idza sta'adana faqila udkhul. Idan mutum ya zo neman izini sai aka ce mai ya shigo, ya zai yi? Malik ya ce haddathana Malik ibn Isma'il qal haddathana Isra'il an Abi Ja'far al-Farra an Abd al-Rahman ibn Jud'an qal kuntu ma Abdullah Ibn Umar. Mun kasance wata rana tare da Abdullahi dan Umar. Fasta'dana ala ahli baitin, sai je wani gida zai nemi izinin shiga. Faqila udkhul bi salam, sai aka ce da shi shigo tare da aminci. Fa aba an yadkhula alaihim, sai ya ki shiga, sai ya ki shiga. Wasu malamai suka ce watakila abin da ya hana shi shiga wani abu ne na addini wanda ya hukunta bai kamata ya shiga din ba. An gane ko? Saboda haka ko da ka zo shiga guri, misali ka zo ka yi sallama a gida, sai ka ji ana faɗa da matar da mijin kuma aka ce ka shigo, sai ka ce a'a ba zan shigo ba. Su gama faɗan su, tunda faɗa ne na cikin gida ko? Yawwa, tunda dama ai ana yi a ko ina ma ko? Ana ɗan taɓawa, sai dai wani ya fi nauni kuma wasu suna bin abinsa a hankali. Akwai lokacin da shigar ka ma ba ta da fa'ida, ka bar su ci kansu sai su gyara. Saboda haka matuƙar kaga irin wannan, ko kuma in za ka shiga an ce ka shigo sai ka ga ana wani abu na sabo, to kaga kar ka shiga. Ko kuma an ce ka shigo kuma kaga wata mace bata tattare jikinta ba, ta bar jikinta haka, aka ga bai kamata ka shiga ba, sai ka abin, sai an gyara abin ko da an baka izinin shigowar. Dan wani kar ya ɗauka ai saboda an ce ya shigo kawai sai amfani da wannan ya sa kai. To kuma in ka je ka tarar da nan ma abin da shari'a ta hana, ai kaga ba daidai ba ne ba. Saboda haka nan ma Abdullahi bin Umar an ce shigo, amma dai ya ga wani abu dai ya ga cewa ba zai bar shi shigo ba, sai ki shigowa. Babu nadri fi dur, me hukuncin leƙa gidajen mutane? Kana hango musu gidaje, musamman wanda ƙyauren ƙofar idan an buɗe har tsakar gidan ake ganowa. In ka zo wucewa ina ruwanka da juyawa, kana tafiya akan layi, ka ga gida a wangale, me za ka leƙa? Kai wuce kai tafiyarka, ba abin da yasa, ba abin da zai kai ka idan kai wannan gurin. Kana ta kan hanya, ka kalli hanyar ka kawai. Ko kuma ka zo za ka shiga gida, ka tarar su bin sani ba ƙofar a buɗe take, kai kuma sai ka leƙa kake kana leƙo gidan, ba daidai ba ne ba. Malai sai haddathana Ayyub bin Sulaiman qal haddathani Abu Bakar bin Abi Uwais an Sulaiman an Kathir ibn Zaid an al-Walid ibn Riba Rabah anna Aba Hurairah qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza dakhala al-basaru fala idn. Idan ka za ka shiga gidan mutane, yadda ka kare wa cikin gidan kallo, to kuma neman izinin me kuma? Yace ba wani maganar kuma neman izini. Dama abin da yake so kada ka ga abin da yake a cikin gidan, amma ka kare wa gida kallo, idan ka shiga gida duk ya kalle musu gida, kuma ka zo ka ce wai na shigo, to me neman izini a nan? Idan dakhala al-basar, inda ido ya riga ya shiga ya kallo kuma fala idu, ba wani maganar kuma izini. In gane ko? In na shiga ne sai dai shiga kuma, in na baya ne sai dai ai baya. Wannan ma hadithi ne wanda yake Imam Abu Dawuda ya fidda shi da Imam Ahmad, wato Ibn Hajar ya hassana isnadinsa. Malai ce haddathana Muhammad ibn Kathir qal akhbarna Sufyan an Abi Ishaq an Muslim ibn Nudayr qal istadana rajulun ala Hudhaifa. Wani mutum ne ya zo wajen Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman neman izinin zai shigo wurinsa ko gidansa. Fattala'a Abi Ishaq fattala'a wa qala udkhul, sai shi Hudhaifa din ya leko ya ce mai shigo. Qala Hudhaifa, sai Hudhaifatu ya ce masa amma ainuka faqad dakalat, Ko mutumin ya zo zai shiga gidan, sai da ya leko gidan, wai sai da ya sa kai ya leko wai na shigo, bayan kuma ya leka gidan sai yake cewa amma ainuka faqad dakhalat, a ka shigo kamar ya idan ka da ya shigo, wa amma ustuka falam tadkhul, mazaunanka ne kawai ba su shigo ba, ma'ana kanka ya shiga bayan ka ne kawai bai shigo ba. An gane ko? Wannan ma hadithi ne sahihul isnad. Wa qala rajulun asta'dinu ala ummi, sai wani ya ce da shi asta'dinu ala ummi, in naje zan shiga wurin babata shi ma sai na nemi izininta. Qal ya ce in lam tasta'din ra'aita ma yasu'u, in zaka dinga yi wa mahaifiyarka ma wannan gaggawar kawai da ka zo fam ka shiga, to wata ranka ga abin da ranka zai ɓaci. In ka zo ka tabbatar mata kai ne ka zo, ko ba kai ne wato ba, ta san da cewa wani dai zai shigo, mahaifiyar taka. Shi yasa ita ma tana da hakkin dole in an zo shiga sai an nemi izininta. Na'am, wannan ma hadithi ne hasanul isnad. Malam ya ce haddathana Musa qal haddathana Aban ibn Yazid qal haddathani Yahya anna Ishaq ibn Abdullah haddathahu an Anas ibn Malik anna a'rabiyan ata baita Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani balaraban ƙauye ne ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa alqama aynahu husasatal babi, irin ƴar ƙofan nan tsakanin wato ƙyaure a ta tsakanin ƙyaure kawai sai ya tura idan sai ya leƙa yake leƙocin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha sahma, manzon Allah yana zaune sai ga ana leƙo masa ta tsakanin ƙyaure haka, sai ya ɗau mashi haka ko kibiya aw iudan ko wani ɗan tsinke ko tsumangiya haka muhaddadan mai kaifi. Annabi alaihi salam fa tawakkal a'rabiyya, sai seta daidai idan yadda yake leƙowa na wannan balaraban ƙauyen, li yaqfa'a ainal a'rabi, dan ya fasa idan wannan balarabe da yake leƙo masa gida. Fa azhaba, iya ganin ana haka ana haka sai janye idansa shi balaraban ƙauyen. Fa qala ya ce amma innaka law thabatta laqafa'tu ainak, amma da dai da ka bar idanka da na fasa idan da wannan, saboda wannan ai ba daidai ba ne ka zo har gidan mutum ka dinga leƙo masa. To ina cin zarafin da ya wuce kuma mutum haka kawai dan saboda wani abu ka je kawai ka danna masa cikin gida saboda ka fi karfinsa ka shiga masa cikin gida. Yanzu abin takaici, wai yara suna ƙwallo in ta faɗa gidan mutum kawai su shiga, wasu ma in mutanen ba sa nan sai su haura wai su je su ɗauko masa ƙwallo. Haka yara fa suke yi. To yanzu kaga me ba zai faru ba nan? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yunƙurin raba mutum da idanunsa akan leƙowa ba tare da izini ba. So da haka kai ma yanzu mutum ya shigo ma gida, ka tsorata ka make shi, ka kashe shi, ka kashe banza. Ka kashe banza saboda baka san me ya zo yi maka ba. Saboda me zai dinga zai shigan maka gida, ya gan maka tsarci. Shi kuma mai gida koda baya gidan baya son a shigan masa gida. Ba kowa yake so ya shigan masa gida ba, saboda sirrinsa ne. Kowa yana son sirri. Allah ka kiyashe mu. To ballantana wanda suke zuwa fashi da makami, Allah ka tsare mu. Cikin dare kawai mutum yana bacci da iyalinsa sai dai ya gansa a kansa. To kaga wannan gama cin zarafi na ƙarshe kenan. Tunda kowa ya san ya huta a lokacin, ba iya wannan wato sata da cin fashi da makami da za su masa ba, cin zarafinsa na shigan masa gida a yanayin da baya so a faru da shi. Wannan ma cin zarafi ne. Allah subhanahu wataala ka tsare mu. Wannan kaga shi ma hadisi ne sahihi. Daga cikin abin da za mu fahimta wannan hadisi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne. Annabin rahama ne. Hatta yaƙe-yaƙe da Annabi alaihi salam yayi a tarihi, mutum ɗaya ya taɓa kashewa saboda kasancewarsa annabin rahama. Shi kuma mutum shi ne ya damu Annabi alaihi salam. Ga daga yake ce manzo Allah sai ya kashe shi. Da aka je yaƙin Uhud kuma Badar ka yake ta neman inda zai kashe Annabi. Annabi alaihi salam ya ce ku banni da shi. Ya dan gigara mai yanka ɗaya kawai ya masa. A lokacin da bai mutu ba, daga baya zo ya mutu. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya tsare ka hannunsa saboda nabiyur rahama ne. Da ana idan ana yaƙi yaga ana ta kashe arna, sai yake a daina kashe su, a kama su, a kama bayi. Dan an kama su kamar yadda aka yi a Badar, ko mutum ya musulunta sai a ƙyale shi, ko.
Ko kuma iya ƴan uwansa su biya fansa a biya a fanshe shi. An gane ko? To haka kuma nan da ya zo zai yi wannan aikin, kaga da ya fasa masa ido, kuma in ya fasa ba wani abu, amma sai Allah ya kawar da hannunsa bai yi wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ya nuna hukuncin wanda ya hakan shi wannan shine daidai hukuncinsa. Wannan ma athar ne wanda yake sahihi wanda Allamatu Tahawi ya fidda shi. Malam ya ce haddathana Abdullah ibn Yazid qal haddathana Shu'bah an Ata ibn Dinar an Ammar ibn Sa'd at-Tujaybi qal qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya ce man mala'a aynayhi min qa'atil bab, mutumin da ya zo zai shiga gida tun daga ƙofar gida ya gama kalle ko ina da idansa, ya cika idansa da gidan ko ina ya kalla, qabla an yu'dhana la, tun kan a masa izini, faqad fasaqa. Wannan yayi fasikanci, yayi fasikanci. Wannan ma athar wanda yake akwai Ata bin Dinar wanda yake fika ne, wanda wasu malamai sun yi magana akan athar akan shi isnadin. Malai ce haddathana Ishaq ibn al-Ala قال حدثني عمرو بن الحارث قال حدثني عبد الله بن سالم عن محمد بن الوليد قال حدثنا يزيد بن شريح أن أبا حي المؤذن حدثه أن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثه. ثوبان wanda yake maula bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shugaban mu Annabi Muhammad alaihi salatu wa salamu ya ce la yahillu limri'in muslim, sam bi halatta ga duk mutumin da yake musulmi ba, an yanzura ila zawfi baitin, ya dinga leƙa wa mutane cikin gida, hatta yasta'din, sai ya nemi izini. Fa in fa'ala, idan yayi haka, faqad dakhal, to ya shiga. Sannan ya ce wala ya ummu, wala ya ummu, ma'ana ya shiga cikin laifi idan ya shiga ba a masa izini ba. Wala ya ummu a qauman fa yakhussa nafsahu bi da'wa, kuma bai dace ga liman ko wani mutum yayi wa mutane limanci ba kuma ya keɓece kansa da addu'a, ma'ana ya taiwa kansa addu'a baya wa mamunsa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada yayi haka, an gane ko, dunahum banda su, hatta yansarifa, yayi ta yin addu'a, duk gabar addu'a da ya addu'a sallah shi liman to ya hada da mabiyansa har ya idar da sallah. Wala yusalli wa huwa haqin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kan mutum ya sallah yana matsa da fitsari ko bayan gari, hatta ya takhaffaf, sai ya sauƙaƙa. Qala Abu Abdullah, Imam al-Bukhari ya ce asahhu ma yurwa fi hadha al-bab hadha al-hadith, mafi ingancin abin da ake ruwaita a wannan babi shine wannan hadisi. Ka duba falalan musulunci ba ta yadda liman ya keɓe kansa da addu'a ba, wanda kuma hakan akwai alkhairi da yawa. Daga cikin sanya wani a cikin addu'a, kai idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka gaman katar, ka roƙa wa wanda biyan buƙatarsa ya zo, sai Allah ya biya maka taka kai ma a madadin wannan ɗin da kai. Sannan ka roƙa ma kanka rahama, ka roƙa ma kansa, ka roƙa masa shi ma rahama, ka shigar da shi cikin alkhairi, sai ya zanto an haɗa juna duka cikin alkhairi. Shine yake cewar nan kada liman yayi sallah ya keɓe kansa da wata addu'a. Mu sani cewa dukkan wani dangin alkhairi da kake so Allah ya baka, zai iya haɗa ka, zai haɗa kowa ya bayar nasa bai ragu ba. Kar ka ɗauka wai dan idan ka roƙawa wasu za a ce sai an gama da su a zo kanka, ba haka ba ne ba. Ko kuma za a ce in an ba su kai ba za ka samu ba, ba haka ba ne ba. Ko kuma ko kuma ko kuma duk babu wannan. Kai dai ka roƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ubangiji yana cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid, da za a ce daga farkon duniya har ƙarshe mutane da aljannu duk a taru a tsaya a bigire guda ɗaya, kowa ya roƙi Allah duk abin da yake so kai ya rage, duk kuma Allah ya bawa kowa abin da ya roƙa. Allah ya ce abin da ke da nake da shi ba zai ragu ba, sai kamar yadda in ka tsoma allura ko ɗan buda a kogi ta ɗan rage shi, in dai ta rage teku to wannan abin nawa da na bayar nawa ya ragu. Subhanallah. So da kakkaza ta ko dan ka nemi wani abu abun Allah ba mahaluki ba ne, dan ya ba wani kai zai hana ka. Kuma shi Allah aikin wani baya hana yi na wani, aikin wani ba wani aiki Allah ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an.
Allah a koyaushe a cikin aiki sha'aninsa yake, an gane ko, a cikin sha'ani. A lokacin da Allah yake ɗaga darajar wani, a lokacin yake sauke darajar wani. A lokacin da yake azabtar da wani, a lokacin yake rahamtar da wani. A lokacin da yake kashe wani, a lokacin yake raye wani. A lokacin da yake ba wani hana wani, a lokacin yake ba wa wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaga aikin da aka yi tsawon yini a gare shi tun kafin dare, haka kuma ana ɗaga aikin dare a kai masa tun kafin yini. Kuma koyaushe subhanahu wata'ala, domin allantakarsa, Allah ne wanda shi duk wani aiki wato ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma. Ya kursiyinsa kadai ta yalwaci sama da ƙasa duk girman su, amma kula da sama da abin da sama take da buƙata da ƙasa da abin da ta ƙasa take buƙata bai wa Allah nan. A lokacin da kake buƙatar abinci kasa a ranka kana so, a lokacin ga bareyi can a daji su ma suna so, Allah ya san suna so kuma shi zai ba su. Shine wanda ya ce wallazi qaddara fahada. Allah shi ya kaddara komai kuma shi yake shiryar da bawa duk abin da ka samu, Allah ne ya dora ka akan hanyar ka je ka samu wani. Kana nan kana zaune, idan kana da wani arziki a wani gari, sai Allah ya sa maka buƙata a gun, kana zuwa gurin ashe kuma wannan arzikin ka je. Sau nawa mutum zai rayuwarsa a gari ya kare rayuwarsa, ashe matarsa ba a garin take ba, sai ya je wani gari can sai su haɗu kuma, ko sai ya je wata unguwa kuma sai su haɗu, ko kuma dalilin auren wani sai su haɗu, ko kuma kaza ko kuma kaza. Allah ta'ala dai in dai rabanka ne ya san yadda zai maka ya baka. To shi yasa idan kana da hankali, ubangijin da bai mance da kai ba a raban numfashi, ya zai mance da kai a raban arziki? Ubangijin da bai manta da kai ba lokacin da kake ciki kana ɗan tayi, yana kai ma abinci yana ciyar da kai, ya zai manta da kai bayan ka fito ƙororo a duniya? Ubangijin da bai manta da kiyashi ba yana bashi ci da sha, ya zai manta da kai kana nan ka cika ko ina? Ubangijin da bai manta da jariri ba lokacin da yake buƙatar mama, da ya kafa kansa sai Allah ya fito da maman, da ya saki ai ba za ga ya fito ba. Da za ka yanka maman mace jini za ka gani, amma da ɗan jariri ya buƙaci mama a lokacin Allah yake halittar wannan maman. La ilaha illallah. A lokacin da zai sha ake halittarsa. Saboda ako nonon ka kai ma ya daɗe tsami yake ko in an bar shi ya daɗe lalacewa zai. Saboda ka san da zai sha yake halittar maman. Subhanallah. Shi yasa mace ko in dai tana goyo da ta ji mamanta ya cika, to duk inda ɗan yake yana jin yunwa, duk inda yake yunwa yake ji. Ka duba wani irin alaka da Allah ya haɗa tsakanin jikin wata da jikin wani, subhanahu wa ta'ala. To irin wannan ubangiji shi cancanta ka bauta masa, shi cancanta ƙanƙananan abubuwanka da manya ka nema a gurinsa. To idan kai sa'a kuma kai wannan kyakkyawar alakar da shi, ran da fa aka zo zaren ranka, ma'aikansa ne shi ya aiko su, kuma shi kai za ka nemi wanda kake buƙatar ya aiko ma. In kai kirki ya aiko maka mala'ikun rahama, in baka yi kirki ba mala'ikun azaba, inda kuma ba ka da tabbacin yaushe za su zo, a wani yanayi za su zo. Allah ka sa mu cika da imani. Ka duba dai abin da ya faru a satin nan ranar Laraba, Alhaji Ubaliya. Mutum ya fita daga gida, an tafi lami lafiya, za ka ce lafiya kalau, amma sai dai a dada gawa. Ka fita da safe a dada gawar ka, ba fa wanda ya wuce wannan, kowa a cikin mu. Abin mamaki, akwai ɗaya daga cikin yaransa wajen ƙarfe 10 a ranar Laraban ta kira ni ta ce akwai ƙannanta za a kawo su guri na makaranta. Muke ta maganar da su, ce ta faɗa wa baban nasu kaza, ta ce ayan sun fita daga gida gaba ɗaya ma ba kowa a gidan. Na ce to ta gaya masa. A'a, kawai da wajen ƙarfe 5 sai na buɗe waya, kawai sai na ga ana ta post. Na ce a'a, wane ya rasu, wane ya rasu. Na ce hasbi Allah wa sai na kira ni, sai ta ce ai haka ne. To ita a sai lokacin ma bata dawo ba. Kai jama'a, shikenan an tafi. Kuma Allah ta'ala da iko, mutum yana can wata ƙasa yana rayuwarsa, ashe ajalinsa yana garinsu kuma sai da ya dawo. Ba fa wanda ya wuce haka. Kawai abin da zai ma amfani shine alkhairin nan da kai. Na tafi sai na je, muna karatu ran Laraba, mun je a Magadawa. Ina zuwa sai na haɗu da wani ɗan unguwan nan, sai na ce ka ji abin da ya faru? Ya ce eh ya ji wallahi. To maƙocinsa ne, sai yake cewa kaga tun dawowarsa A masallacin da nake sallah ne nake kiran sallah, wani liman wani kaza. Shi ya dage ya ce sai an sa mana albashi, ya ce mu dinga haɗa wani abu muna albashi. Kaji bai manta wannan alkhairin ba. Daga dawo wannan ta sai matsa aka sa mana albashi. Dan abin ba yawa ba zan faɗa ban an faɗa ma sai ka ji dan kaɗan ne, amma shi wannan abin yana ransa. Yace in yana da kuɗi zai bayar, in ba shi da shi ba abin nan. Kaga wannan alkhairi ne da mutum bayan sa za a yi ba ne. Kuma yanzu an ci gaba da abin shi kuma yana da kamashi kuma baya bayarwa. Kaga dai ba wani abu ba ne na kirki, kamar yadda shi ladan din da ya gaya mini ya ce kaji abin da ya sa shi ya matsa, saboda ya zaman Saudiya ya ga can su ba abin nan. Yace da liman da ladan da waye a dan dinga ba su dai wani abu. Shi ya tsaya aka buɗe asusun ake dan tara duk wata za a dan ba su wani abu. Ba taka karawa ya kada ba, amma dai yana faranta musu. Shi wanda yake ba tunda kaga ana sallatar sa aka yi sallar magariba, shi abin da ya faɗo masa kenan wannan taimakon. To shine kullum abin da muke faɗa a rayuwa. Kai wani abin da a rayuwa kana mutuwa shi za a dinga tunawa na alkhairi, ko da zarar baka nan sai an tuno ka a ce wanzuwar wani ce ta sa abin nan ya ɗore, da ba shi kaga abin ya tsaya. Ka yi wannan ladan ka zai ci gaba da zuwa maka gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar kai abin da da zarar ka mutu ana faɗan wane ya mutu, baka isa ka hana zuciya ba sai ta tuno wannan tsayar da kake. Wani ma in baya da haƙuri ta zai mai yin kaza ko wanda yayi kaza, kai ka ja a kanka. Ya kamata duk abin da kasancewa in an faɗa ba za ka ji daɗi ba. Akwai wani bawan Allah da ya rasu, ana cewa wane ya rasu, sai ce wannan da muka raba ya zo yana duka matarsa a nan, kawai shi abin da ya faɗo masa ke. Kaga ba abin daɗi ba ne wannan. So da ka duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka getta tsakaninka da Allah. Kuma wallahi ubangijin nan da muka lissafo ayyukansa, da ba za mu iya lissafi ayyukansa ba, shi ne kaɗai ka shirya da shi ka yi sa'a. Wallahi duk mutane fa ƙarshen abin da za su maka irin da yadda ake wa mutum. Kaga da aka gama yadda ka san ma gaggawa ake yi a fito da shi, a fito da shi, ba haka ake yi ba. A sallami mutane, a sallami mutane. Da safa ka kwanje a gidanka, ka fita, ka sa kaya, ka ɗaure, sai dai a dinga kwancewa ana zarewa. Agogonka sai dai a kwanci, a wanke, a ɗauka, ka kwan a ɗaki, za ka kwan a ƙasa. Shi kenan kuma ba abin da zai ma amfani ba sai abin da ka aikata. Ta tsaya cak, kuma duk wani abu da ka san yana gudana wai saboda kana nan, to in ka tafi ma zai ci gaba da gudana. Kai ɗin ba abin da za ka dakatar da gudanar da duniya. Mulki ne ba daga ya mutu ake tunanin wa zai hau ba. Duk abin da ka san yana tafiya a duniyan nan, ko menene, wallahi da mutuwar ka ba abin da za ta tsayar. Kawai kai naka ne i tsaya. To in ya tsaya nan wallahi in kai alkhairi, ran da ka je kwanciyar kabari shine zaka ji Bahaushe na cewa Allah ya sa mutuwa ta zama hutu. Kawai shine maganin ta, ba ta da wani magani sai wannan. To yanzu da yammacin nan ma an yi jana'iza wata ɗaliba a gidan wato ainihin Nuhu Darki ko Nuhu Darki. Shi ma haka haka fa ake. Haka wani yaro shi ma da shekaran jiya dandanan ya fita sai dai gawarsa aka daɗe. To irin abin da yake faruwa kenan, ba wanda ya wuce aikin ka kawai za ka tsaya ka getta tsakaninka da Allah. Wallahi ba ta da wahala getta tsakaninka da Allah. Dan ba zunubin da za ka yi wa Allah ka ce ka tuba ka daina da yafe maka ba, babu wannan. Babu wannan. Kuma in ka je wa ga Allah a matsayin mutumin kirki, ba wanda ya isa ya runto ya ce bai yarda ba. Duk abin da mutane yanzu misali wasu abubuwa ma musamman sanadin social media nan, wasu abubuwa in an zo ana tattauna su, maimakon a tsaya a duba wani abin da ya fi dacewa, zai a yi magana akan abu ɗaya. Kuma lokacin mu tafiya yake yi, da ka ajiye abin sai ka duba ka ga abin a yi magana ne, an yi maganar a kai, to shi kenan sai a ci gaba kuma da abubuwa na rayuwa. Sallar ka, ka kula da sallar. Abin da yake na wajibin iyalinka ka kula ka sauƙi. Maƙotanka da duk wanda kake rayuwa da su, wanda ka san wato ainihin yana da haƙƙi akan ka, ka sauƙi. In zai ƙware ka yana jin ya yadda ya ƙware ka, to kai ƙwara ka haƙura ya ƙware ka akan kai ka ƙware shi. Domin duk wanda ya cuci wani fa ba shi wanda aka cutan ba ne fa zai nemi haƙƙinsa a gurin Allah. Dan kawai wani ya ɗauka ai dan ka fi ƙarfin mutum ka cuce shi, in an je gun Allah ma shi zai nema. Ai magana ta wuce kansa, ba shi zai nema wa kansa ba, ubangijinsa ne zai nema masa. Kuma duk kes ɗin da aka kai shi gaban Allah, to Allah subhanahu wataala na farko tunda ba a yi solving ɗinsa a duniya an gyara ba, na farko shi ba zai yafe ba saboda an taɓa mai bawa.
Sannan kuma bawan a lokacin shi ma ba zai ce ya yafe ba. Shikenan ta ƙare. Shi sa in wani ne ya zanto ka taɓa hakkinsa, ka kuskure ya mutu, an samu matsala. An samu matsala. In kai ne ka mutu ma da ɗan sauƙi zai iya cewa ya yafe maka in ya tausaya. Saboda haka mu tsaya mu gyara tsakaninmu da Allah. Kullum mu ringa duban ayyukan da muke na addini, mu ƙara inganta su, mu raina su. Yanzu dare yana da yawa, za ka yi bacci ma gaji ka gaji, tashi sallah raka'a biyu, wallahi akan ta sai Allah ya baka aljanna. Allah sarkin yabawa ne. Allah za ka yi wani abun baka ɗauka ma wani abun ku zo gani ba ne, wallahi sai ya yaba ya baka aljanna, sai ya yaba ya kare ka daga matsaloli. Wanda shi ma ka wannan mutum sunan mu ɗaya da shi, wani Alhaji Bashir, yayi wani tafkeken gida, kuma irin mutanen nan ne masu hikima. Sai ya nuna wani wuri ya ce shi kuma nan yayi masallaci, ya ce shi kuma nan a nan za a masa kabari. Idan an zo an kewaye gida, ce ka Alhaji an yi gida kaza kaza, ya ce a na aro ne, kun ga gidan na can. Haka yake ce. Ba daɗewa kuma ya tare a gida, shi kenan kuwa na aran ne, ya bar masu gari, ya bar masu abu, su ma kuma za su bari. Shi kenan fa duniyar ka samu ko baka samu ba za a batta. Eh, sai an je an kwanta a wannan rami, sai ka yi jiran sanda Allah zai tashe ka. Ina faɗa ina nanatawa, bayan mutuwa da abin da yake ban tsoro, wannan zaman da za ka yi na jira, ba fa ka san ranar da za a ce ku taso ba. Babu wanda ya san wannan ranar. Kaga dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yau shekararsa wajen 1400 da yan kai a ƙar, yana jiran ikon wanda ya shi subhanahu wa ta'ala. To kai ma haka zaka je kai jiran, in bai tashi taron ba, ba wanda ya sai tashi taron sa. Ran da kuma ya ce taron ya watse, ya watse kenan. Kuma wallahi ba abin da za ka gani sai abin da ka aikata. Wa Allah lil insani illa ma sa'a. Duk abin da dan adam zai maka sunansa roƙo. In ka je da silar Allah ya karɓi roƙon nasa ya karɓa. In baka je da silar ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko amma addu'ar yadda ka san a kifa ƙuri'a ana zuba ruwa, in za ta ma tasiri to wannan zai maka, saboda kun riga kun bata da Allah. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga danginsa. Ai musulmi ne, ya ce ya bani Abdimanaf anqidu anfusakum minan nar, ya bani Hashim, ya Abbasu amman nabi, ya Fatimata binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har ya gangaro kan Nana Fatima ya ce ki tsamar da kanki daga wuta, inni la ugni anki min Allah shay'a. In biki tabuka ba, ba za miki komai a gurin Allah. Sai ka tabuka din, to in ka tabuka Allah iya yadda, to shine fa zai yadda in sun ma addu'a ta same ka. Ka san da wannan ceto da ake magana, sai ka cancanta a gun Allah ya ba da ceton naka, sannan fa zai ba da ceton. Kar ka ɗauka yanzu misali ku yi wani shiri da wani arne a duniya ya mutu yana shigantakarsa, ka ce kawai in ka je gurin Allah zaka cece shi, waye kai? Ba zai saurare ka ba. Dan me? Saboda ya bai bi tsarin da za a ce. Ko ba kai zaka ce ba, kai ma to kai ma ka isa ma ka ce zaka ceci wani? Ba wanda ya sai ce zai ceci wani. Babu. Ceton nan Allah ke bawa wanda ya ga dama, kuma sai ya ce ga wanda yake so a ceta. So da haka abin da kullum Allah yake faɗa a Alƙur'ani, ɗan adam wasu suna ganin kamar ba haka ba ne. Al'amru yawma idhin lillahi, al'amari a ran nan zai tabayyana, ɗan adam zai fahimci eh lalle komai na Allah ne. Haka maganar take. In ya ce abu kaza mai kyau ne, to mai kyau ne har abada. In ya ce abu kaza mai kyau mara kyau ne, ko duk duniya ta taru ta ga kyansa, abun Allah a banza yake. Kuma in ka je wa da Allah, ka je da abin banza. Babban malami Ibn al-Jawzi, a ta sanadinsa mutum 200,000 sai da suka musulunta. A ta sanadinsa mutum 200,000 sai da suka tuba suka daina sabo. Idan yana wa'azi sama da tun a zamanin da ƙarni na wajen shida, sai a taru wajen mutum 100,000 ana sauraron wa'azinsa. Kuma zai wuya ya wa'azi kowa bai kuka ba a gurin. Idan yana wa'azi ana kuka, sai ya tsaya shi ma sai iya cewa kaifa bika yabnal jauzi inna za ha'ula'i wa halat. Yanzu kai Ibnul Jauzi ka zo kana ta wa'azi, an yadda ana ta karɓa, kai ɗin kayi aiki da wa'azin. Idan wa'annan wa'azin ka yi musu amfani, suka aiwatar da shi, suka ci nasara, suka yi nasara, suka karɓi wa'azin saboda sun zata maka kirki, kai na Allah ne, ka gaya musu suka yadda, suka je maganar ka ta sa suka yi nasara, kai kuma ka ruɗu idan kai wani ne, ka je ka halaka ka shiga wuta, ya za ka yi? Sai kawai ya fashe da kuka.
Aka ce da shi, baka fata ne a gun Allah? Yace iya fata a gun Allah, amma iya tuna wata aya da Allah ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Mutane ne kawai suka zauna a duniya, suke abin da suka ga dama, suke ganin cewa haka Allah yake so, kuma kamar suna tilastawa Allah sai ya karɓi wannan abin da su suke ganin mai kyau ne. Su gama shirman su sai sun je Allah ya ce ba haka nace ba, kuma ba zan karɓa ba. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Ai ko masu bautar gumaka masu kaza, ai gun su Allah suke bautawa. Da sun je sai Allah ta'ala ya nuna wannan ba abin ba shi yasa su ba, sai abin da Allah ta'ala ya saka ya yarda ya rubuta, sannan ya zama aiki na ƙwarai, kuma zai karɓa, zai sakanta maka, ba zai cuce ka ba subhanahu wa ta'ala. Kuma kana da damar kai tai, kuma duk abin da kai ka raina, kuma kai tunanin wannan rana da za ta zo maka. Kamar yadda jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hakaito kansa Ali Zainal Abidin, ya ce ka annani baina julli al-ahli muntarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni. Yace in na hango na hango sai na tuno ni, kamar yadda muke wankan gawa, kamar ma gani nan iyalai na da 'ya'ya an kewaye ni, an zubar da ni akan tabarma, a juya a juya a juya a juya. La ilaha illallah. Wa ghammaduni wara'a al-kull wansarafu nahwa al-mughassil ya'tini yughassiluni. Tun ina shure shure ina shure shure kawai sai a ga na cika, kawai sai a rufe min ido, a sa ruwa a rufo idan, shikenan. In bakin ya buɗe a daure a haɗe, hannu ya faɗo a mayar. La ilaha illallah. Sai a je a ce mai wankan gawa zo ka wanki. A wanke, a ɗauka, a je a buɗe rami, a soka, a taho, a baruka. Daga kai sai halinka sai aikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yatba'ul mayyita thalathatun, abu ƙwaya uku rat suke bin mamaci. Iyalansa za su bi shi, dukiyarsa za ta bi shi, aikinsa da halinsa zai bi shi. Sai ce biyun nan dole su dawo, dukiyarka za ta dawo, wannan iyalan naka za su dawo, abinda zai rage ma shine wannan aikin da ake cewa ka yi, wannan sallar da za ka zo ka yi, wannan karatun Qur'anin, wannan zikirin, wannan sada zumuncin, wannan haƙurin, wannan kaza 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 kaza, su ne kadai za su yi maka amfani. Duk rabuwa za a yi da kai. Allah ka sa mu cika da imani. Waɗannan bayan Allah da suka rasu, Allah ka gafarta musu, musamman dai shi Alhaji Ubaliya, Allah ka gafarta masa, iyalansu Allah ka ba su haƙuri. Ita ma wannan yarinya yar gidan Nuhu Garba Darki, suna da sunanta Bilkisu ko ɗaliba ce, Allah ka gafarta mata. Mu ma iyayenmu Allah ka gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Domin shi wanda ya mutu to shi yanzu ya ga abin da ya gani, mu ɗin da ba mu je ba mu ne a fargaba. Ya Ubangiji ka sa mu zo mu cika da imani. Ya Ubangiji ka nufe mu da aikin ƙwarai, kuma Allah ka karɓa mana. Allah kuma ka sa mana a mizani na kyawun ayyukanmu, kuma Allah ka kiyaye mu da zamiya, Allah ka kiyaye mu da bacin aiki. Allah ta'ala kai albarka ga rayuwarmu. Allah ka jikan iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah ta'ala Masha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ka gafarta musu. Halin da ƴan uwanmu na Filistin suke ciki an samu tsatsautawa, Allah ka sa an daina yaƙin gaba ɗaya. Allah ka ba su kuma yadda za su gyara rayuwarsu. Mu ma halin mu Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Halin wannan rashin tsaro na ƙasar mu Allah kawo mana sauƙi ya Allah. Akwai bawan Allah da yake da buƙata, Ubangiji Allah ka biya masa. Dukkan mu nan duk wanda yake da buƙata na alkhairi Allah ka biya masa. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah ka shirye mu, ka shirye ɗaliban mu. Allah duk wanda yake da damuwa ka yaye masa. Duk wanda yake da buƙata ta alkhairi Allah ka sada shi da ita. Yadda muke taruwa a wannan wuri dan ka Allah ka sa mu haɗu a gidan aljannar firdausil a'la. Allah ka yafe mana, ka yafe mana, ka ɗaukaka darajar mu a gurinka ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.